Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban akan yawaita haɗura da ake samu a gefen jihar Kaduna da kuma cikin garin Kaduna, inda da dama daga cikin wayannan haɗura zargi kan koma kan hukumar Castelia, inda al'umman kan ce wayannan haɗarorin suna samuwa ne a sakamakon tara hanya da hukumar ta Castelia ke yi, kamar yadda wata babban mota a daidai gadar unguwan Kanawa cikin garin Kaduna, inda cikin dare ake zargin hukumar ta Castelia ta tara wata babban mota, wata babban motar kuma ta zo ta yi taho mu gama da wanda aka tare. A ƙarshe har aka samu asarar rayuka. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya unguwar ta unguwan Kanawa, ga kuma yadda muka zanta da wannan direba na babban mota wanda ta samu wannan haɗari har aka samu asarar rayuka.
Sunana Rufai Abdullahi daga garin Funtuwa. Allah ya kaddara mana accident sanadiyan Castelia da suka haɗa mana kuma. Muna tafiya jiya da daddare misalin 11 da wani abu, mun zo mun same su a wurin. Checking point ne nasu a wurin. Mun zo mun matse musu gab da gab, sun gitta mana mota. Mun kauce musu. Inda muka kauce musu kuma ashe sun aje wani katon marmara a wurin, kuma sun tsaye da wani trailer shi ma a wurin. To mun yi ƙoƙari dai mun kauce musu, mun koma wancan hannun. To kuma sakamakon wannan marmara da wannan trailer da suka aje, wannan abu ya faru. Eh, an samu asarar rayuka, amma kawo yanzu ni ba zan iya tabbatar ma da rayuka nawa ba ne aka rasa. Saboda ni kaina bayan faruwa abin na je ga sanda aka fiddo ni. Amma daga nan ba zan iya ce ma ga wani abu ba kuma sai da kuma na ganna asibiti.
Mun sake jin ta bakin ɗaya daga cikin wanda ya gani da idonsa.
A sunana Alhaji Aminu. Abinda na sani, abinda ya faru jiya da daddare, misalin ƙarfe 11, 11 saura minti haka saura kwata. Ina tsaye kusan mita 50 tsakanina da Castelia. Ina gaban mota zanne. Duk motar da za ta zo su tsaida ta, za ta escaping yadda za ta yi ta gudu. Duk wanda zai zo wannan shi kamata ya ma a ci kila akwai guda biyar da za su yi accident kahin shi. Allah ya tsare su. Da ya zo sun cika hanya, sun sanya mota sun gitta, ƙoƙarin kada ya taɓa su. Allah ya taimake shi ya bai taɓa su ba, shi sai ya zo ya faɗi. Cikin wannan faɗuwa da ya yi da motar nan, nan take mutum ɗaya ya mutu. Akwai mace da goyonta, a ido na ya faru. Mace da goyonta, muka zo muka ta neman jaririn cikin kaya, muka nemo shi da ƙyar. Na uku, Castelia nan motar na faɗuwa suna gudu da ƙafafuwansu suka ruga suka ta gudu. Muka zo muka iyaka abin da muke iyawa cikin daren, har ƙarfe 3 na dare muna wurin nan. Muka samu aka cire mutane bakin gwargwado, muka ga me za mu iya yi muka yi. So babban matsalai, in dai har gwamnati ta ce ta al'umma ce, kuma da gaske dan al'umma ake yin gwamnati, to kamata ya Castelia ta matsaya da daddare.
To daga ƙarshe mun yi nasarar sake zantawa da wasu daga cikin al'umma waɗanda suka samu halartar inda aka samu wannan haɗura.
Sunana Talhati Idris. Kullum Kasela sai sun zo da dare da dare ma suna hana manyan motoci su wuce, amma in suka tarbe su sai sun anshi kuɗi. In ba su ba su kuɗi ba su buge masu batir su tafi da shi ofis. Wani zubin a anshi ₦100,000 batir, 50,000, 60,000 ba haka suke ansa, ba ma ofis suke kaiwa ba, da ma ofis suke kaiwa da dama dama su cuwacuwan suke yi, abin da suke yi kenan. Baduwa da ta zo sun tarba wani mashin kawai, sai wannan shi bai sani ba, kawai ya zo ya faɗa ma wannan, su ma sun tarbe shi.
Na ji kamar an ce an samu asarar rai.
Mutum huɗu suka rasu. To in za su gyara, manyan su gyara kan wannan abu, amma wancan bypass ba kyau. Wannan hanyar ita ce mai dan bin wanda da daddare za su zo su wuce, an hana su wuce. Maimakon a gyara, an gyara, ba a gyara wancan ba, can ma trailerin faɗuwa suke, tunda ramuka ne, wani ramin ya kai gwiwa.
Muhammad sunana. Eh, mun zo ne yan Kaseliya suka tare mu jiya da dare. To sun ce wai ba za mu wuce ba, dama da ƙarfe 6 ake buɗewa. To mun shigo, kaga dare yayi ma kusan ƙarfe 10, mun zo sun hana mu, sun ce ba za mu wuce ba. To mun zo sun ce mun sallame su, tun muna ciniki daga 5,000 har je 10,000, suka ce ba za su karɓa ba sai mun ba su dubu ɗari ɗari. Ga mota biyu suka kwashe mana batira suka tafi. To sakamakon kaga muna tsaye a haka, har ma wata mota ta zo sun tare shi, sun tsaya masa mota a gaba, shi ma ya zo ya biya ba motan, bai san da wannan motar ba, ya biyo ba motar nan ya buga. Bayan ya bige wannan motar, to kaga Allah ya sa akwai wanda suke tafiya da shi, abokan aikinsa da dai sauransu, har ma mutum huɗu Allah musu rasuwa a cikin accident da aka yi jiya.
Kana ganin Kaseliyan su suka haifar da wannan matsalan kenan?
Su suka haifar da shi mana, su suka haifar.
To gashi na ganka da wani batir, ana cewa wai har an dan caje ka kuɗi. Mai faru da wannan batir?
50,000 suka karɓa a hannun mu kuɗin tara. Eh, kafin a bani batir ga rasit din. A mu ba mu tare hanya ba, mu su suka zo suka faka mu anan, suka kwashe batiran mu.
Ba nan rahoton ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za mu garzaya ɓangaren wannan hukuma ta Castelia domin jin ta bakin su, musamman game da waɗannan zargi da ya yawa a kansu. Ƙarshen kashi na farko na wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.